Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda haƙiƙa su Abba da Hajiya Babba ma sun nuna matuƙar jin daɗinsu ga abin da Umma ta yi. Har hakan ya sanya Hajiya Babba faɗin ragowar matan su yi koyi da Umma. Wannan furucin nata ya kuma jawo wani cece-kucen da ya kasa ƙarewa. Washegari Anty Zakiya da Gwaggo Suwaiba suka tafi Nguru. Suka bar mu da kewarta. Ni kam har da ƙwallata da za su tafi. Tun da ya sallar asubahi yake zaune a cikin masallacin, bai ko gusa ba balle yunƙurin ficewa daga cikin masallacin. Kamar yadda duk juma'ar da aka yi sallah da su, duk jama'ar da aka yi sallah da su suka fice domin tunkarar ayyukansu na yau da kullum. A karo na barkatai ya saki wani wahalallen ajiyar zuciya mai sauti. Yana cire leɓɓansa na ƙasa tare da dafe goshinsa da yake jin tamkar kansa zai rabe izuwa gida biyu saboda tsananin sarawar da yake yi masa. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faƙir. Ya furta a raunane da yake jin raunin har ƙasan zuciyarsa. Sosai yake taune leɓɓansa tamkar ba naman jikinsa yake tauna ba. Wani irin soyuwa yake ji a cikin ƙirjinsa da yake ji ko fasa ƙirjinsa aka yi aka zaro zuciyarsa a waje, hakan ba zai rage masa raɗaɗin da yake ji ba. A hankali ya fara zame hannuwansa daga dafe kansa da ya yi, sannan ya ciro wayarsa daga cikin aljihunsa. Ya tsira mata ido yana kallon saƙon ƙarshe da ta turo masa. Kalmar ta ƙarshe, ka rabu da ni, ka manta da cewar ka taɓa yin wani rayuwa tare da ni. Su ne suka daki kwanyarsa da ya sanya shi saurin rintse idanunsa. Yana jin furucin su ne masa amsa kuwwa a cikin kunnuwansa. Dakan lugudan tara-taran da ƙirjinsa yake yi ne ya kuma tsananta. Yana jin wani irin mugun zafin da ba zai iya siffanta shi cikin kalmomin baki ba. Suna ƙara mamaye ruhinsa da yake barazanar rabuwa da gangar jikinsa. Sannan a hankali yake jin wani ruwa mai ɗumi yana fitowa daga idanunsa da har yanzu suke a rintse suna sauka zuwa tudun fuskarsa. Bai yi wani yunƙurin hana su tsiyaya ba balle dakatar da su daga zuba. Domin ta hakan ne kawai yake jin sauƙin halin raɗaɗin da yake ji. Babu abin da ya fi so a yanzu kamar tausar marar adalcin zuciyar da ke kwance ƙasan ƙirjinsa a kan rungumar ƙaddarar da ta faɗo a tsaginsa. Sai dai kash, hakan ya zamto abin gagara a gare shi. Ba ya buƙatar sai an ƙara masa tuni a kan abin da ya riga da ya san shi cewar yanzu babu aure tsakanin shi da Na'ima. Ba za su sake kasancewa ƙarƙashin igiyar aure ba har sai ta kuma yin wani auren ta fito. Kamar wanda ya tuna da wani abun ko kuma wanda aka tsikara wa mintsini, haka ya buɗe idanunsa da suka sauya launi zuwa launin jajir. Ya zuba wa hannayensa da suke karkarwa. Da wannan hannun na rubuta wa Na'ima takardar sakin da ya zamto silar faɗawa cikin wannan halin da na kasa fitar da kaina a yanzu. Ya Rabbi, ka kawo min ɗauki, ka bayyanar min da ɓoyayyen ƙullin da ke cikin wannan lamarin. Jin an dafa kafaɗunsa bai sanya shi ya ɗago kansa ba, balle zaƙuwar ɗaura idonsa a kan wanda yake tsaye a kansa. Har sai da mutumin ya zauna kusa da shi yana fuskantarsa sosai kana ya soma cewar, Yusuf, har yanzu kana zaune a nan baka tafi ba? Bai ce da shi komai ba illa ɗaga masa kansa da ya yi, da hakan ya ba wa mutumin damar ɗaurawa da faɗin, ya kamata izuwa yanzu ka sanya wa ranka haƙuri da kuma dangana akan abubuwan da suka gifta a cikin rayuwarka. Yusuf, ina tauhidinka da iliminka suke? Ina tunaninka da ilimin sanin zamantakewar rayuwa suke? Ya kamata a ce yanzu ka lallashi zuciyarka ka koya mata ɗaukar ƙaddara mai kyau ko kuma kishiyar hakan. Faruwar hakan ba wai yana nufin ƙarshen rayuwarka ba kenan. Faɗin Allah ne cewar zan jarabce ku domin na gwada imaninku. To me yasa ba za ka sanya wa kanka cikin damuwa akan abin da ba ka da ikon hana shi faruwa? Matuƙar ya kasance rubutacce cikin littafin ƙaddarar rayuwarka. Don Allah ka sanyaya zuciyarka ruwan sanyi.
Ka daina walwala, ka daina dariya, ka daina komai da ya kasance kana yi a da. Ka takure kanka, ka janye daga shiga cikin jama'a. Ka kaɗaita kanka tare da zama kullum cikin ƙunci. Ka daina yin komai, aikinka da ma komai naka ya tsaya. Ba ka zuwa ko'ina, kullum kana cikin masallacin nan, a nan kake wuni kuma kake kwana. Fushi kake yi da Allah kenan da ya jarabce ka da wannan jarabawar domin gwada imaninka? Zazzafar iska Yaya Yusuf ya fesar daga bakinsa da ya gama taune leɓɓansa. Ya yi jajir kafin ya zuba masa idanunsa da ba su da maraba da launin garwashin wuta. Cikin sarƙafewar harshe yake faɗin, Hashim, ba ina yin hakan ba ne wai da nufin ina fushi da jarabawar da Allah ya jarabce ni da shi. A'uzu billahi, Allah ya yi mini tsari da hakan. Ina damuwa ne saboda ban san yadda aka yi na aikata hakan ba. Wallahi na rantse maka da sarkin da babu waninsa. Ban san yadda aka yi har na rubuta wa Na'ima takardar saki ba da hannuna. Ganin komai nake yi tamkar a mafarki ko kuma wani shiryayyen shirin da aka tsara shi. Babu wanda yake fahimta ta balle har ya bani damar sanar da shi sirrin da ke raina. Na'ima ba ta saurara ta, balle ƙaunar haɗuwa da ni. Duk wani hanyar da zan bi domin ganin na samu kanta ta saurare ni wallahi na bi, amma har yanzu haƙata ba ta kai ga cimma ruwa ba. Na rasa yadda zan yi, na rasa inda zan sanya raina na ji sanyi. Soyayyar Na'ima tana azabtar da ruhina da nau'o'in azaba mafi tsanani, ba zan taɓa iya ci gaba da rayuwa ba tare da ita ba. Har ya ƙare maganar Hashim bai ɗauke idanunsa daga kallon ƙurillar da yake yi masa ba. Sakakken ajiyar zuciya ya sauke yana janye idanunsa haɗi da faɗin, Yusuf, kuma ka tabbatar da cewar a cikin hayyacinka kake? Anya kuwa wannan hatsarin da ka samu bai taɓa lafiyar ƙwaƙwalwarka ba kuwa? In ba hakan ba ta yaya za ka saki matarka da kanka har saki uku, sakin da ya haramta muku mallakar juna har sai ta ƙara yin wani aure sannan ku halarta ga junanku? Ka yi abun kuma yanzu ya zo yana damunka. Babu yanda za a yi ta saurare ka, kai ma ka sani, sai dai ka yaudari kanka. Amma babu wata mace mai cikakken hankali da sanin ciwon kanta da saki uku zai gifta tsakaninsu da mijinta kuma ta ci gaba da sauraren shi. Bayan ta san babu komai a tsakaninsu, to ta kula ka a bisa wane dalili, Yusuf? Haba, sai ka ce a garin gaɓa-gaɓa, don Allah ka cire wannan damuwar a cikin ranka. Ka fuskanci rayuwarka ta gaba, mace kuma za ka samu har ma wacce ta fi Na'ima komai da komai. Tabbas zan samu macen aure, sai dai bana jin akwai wacce za ta kai matsayin Na'ima a gare ni balle har ta maye gurbinta. Na'ima ta daban ce da samun irinta sai an tona. Hashim, idan ba za ka taya ni gano abin da yake ɓoye ba, to don Allah ka fita daga rayuwata. Ka bar ni kawai ka ci gaba da yi min addu'a daga nesa. Sai da ya murmusa kafin ya amsa cikin faɗin, shikenan to, Allah ya taimaka. Amma yanzu dai ka tashi ka tafi gida ka shirya zuwa ka tafi makaranta. Wajen aikinka rashin zuwanka abubuwa da yawa sun tsaya. Bai yi masa musu ba ya miƙe suka fice daga cikin masallacin. Hashim da ya kasance abokinsa a wajen aiki tun yana matsayin malamin firamare kafin ya samu ƙarin girma, yana ƙara yi masa nasiha masu shiga jiki. Jinsa kawai yake yi, sai dai ya kasa amsa masa don baya ƙaunar tunkarar gidan, balle zama ko na daƙiƙa ɗaya a cikinsa. Uwa uba kuma tozali da Anty Binta da baya ƙaunar yi. Da kanshi Hashim ya kai shi har gidan ya jira shi a waje, shi kuma ya shiga ciki domin shiryawa ya fito su tafi. Ciki-ciki ya sallamar da bai zamto lallai a ji ba kafin ya kutsa kai zuwa cikin gidan. Mama Hanan ya iske zaune a filin tsakar gidan tana tsintar yakuwa. Ganinsa ya sanya ta ajiye yakuwar gefe guda tana kafe shi da ido. Dan rabon da ta sanya shi cikin idonta sati 2 kenan cur. Baya kwana a gidan balle kuma gudanar da al'amuransa kamar yadda ya saba. Giyar mamakin ganinsa bai gama sakinta ba ya katse ta da faɗin, an tashi lafiya? Lafiya ƙalau Yusuf, ina ka shiga? Ina ka je Yusuf? Hankalin kowa ya tashi saboda rashin ganinka. ‘Yan uwanka gabaki ɗaya ba sa cikin nutsuwa. Ina lafiya. Ya ba ta amsar a gajarce tare da ɗaukar hanyar ɗaki. Ganinsa ɗauke da kwaɗon da ba shi ya saka shi ba ya sanya shi waigowa yana duban ta. Bari na ɗauko maka ɗan maƙullin. Mahmud ne yake kwana a ɗakin da baka nan. Shi ya sauya kwaɗon ma da ya ɓalle wancan da ka tafi. Baka bar mana maƙullin shi ba.
Ta furta tana miƙewa tare da faɗawa ɗaki. Shi dai da ido ya bi ta har ta shiga ta ɗauko masa makullin. Ya amsa ya buɗe ɗakin sannan ya shigo. Sosai yake bin ɗakin da kallo yana jin tamkar bai taɓa yin wani rayuwa ba a cikin shi. Daren angwancinsa ya faɗo masa a rai tamkar faɗuwar aradu. Lumshe idanunsa yana tuna da daɗin ƙamshin turaren da yake dukan hancinsa a lokacin. Ya daɗe cikin kogin tunanin da ya faɗa kafin ya buɗe idonsa yana kuma bin falon da kallo. Babu komai a cikinsa sai ledar tsakar ɗakin da ke malale. A hankali yake ɗaga ƙafarsa har ya ƙarasa cikin uwar ɗakin, katifa ce kawai. Sai gefe guda akwatin kayan Mahmud nashi a gefensa, sai kuma wani madaidaicin teburin roba mai ɗauke da wasu littattafai. Numfashi ya ja ya fesar kana ya soma rage kayan da ke jikinsa. Sannan ya faɗa ban ɗakin da ke cikin ɗakin ya yo wanka. Ya fito a hankali yake shirinsa duk da rurin da wayarsa take na shigowar kiran Hisham. Sai da ya gama shiri ya koma ya zauna kan katifar tare da ɗaukar wayarsa yana kiran lambar da ya yi saving ɗinta da Ƙurratu Aini. Tun a karon farko aka shaida masa wayar tana kashe. Amma hakan bai hana shi kira a karo na biyu ba, da uku, huɗu har biyar. Kafin ya sanya wayar a aljihunsa ya miƙe. Yana sassaita nutsuwarsa ya fice daga ɗakin. Rufe ƙofar ya miƙa wa Maman Hanan makullin, ta karɓa haɗi da ɗorawa da faɗin ga abinci. Sai yanzu ya tuna da wani abinci domin sam yunwar ma ta bi jikinsa ko jin ta baya yi. Dabino kawai yake ci, shi ma sai ya ji yunwar ta tasan masa sosai. Kansa ya jinjina mata ya ce na yi latti, zan je kawai, a dawo lafiya. Ta raka shi da shi a zuciyar shi ya amsa addu'ar yana ficewa daga cikin gidan. Yana ankare da hararar da Hashim yake banka masa. Na zaunar da shi yana jira amma ko ta kansa bai bi ba. Illa hawa mashin ɗin da ya yi. Ganin hakan ya sanya Hashim sakin dariya ya hau mashin ɗin suka tafi. Makaranta suka nufo duk da kuwa 10 ta gota suka wuce sashin secondary domin yanzu a nan Yaya Yusuf yake koyarwa riƙe da matsayin mataimakin firinsifal. Ofis principal suka fara nufa domin gaishe shi kamar yadda suka saba. Turus Yaya Yusuf ya tsaya yayin da idanunsa suka gauraye cikin na Yaya Majid da yake fitowa daga ofishin. Cak Yaya Majid ya tsaya idanunsa ƙuri a kan fuskar Yaya Yusuf da shi ɗin ma shi yake kallo. Hashim ne ya katse su da faɗin lafiya kuwa? Saurin janye idanunsa Yaya Yusuf ya tare da risina da su ƙasa, haɗi da faɗin ina wuni Yaya Majid. Wani irin kallo a karo na biyu Yaya Majid ya kuma jifansa da shi da duk da idanunsa suna ƙasa, sai da jikinsa ya amsa. Bai kula shi ba illa raɓawa da ya yi ta gefensa ya fice daga cikin ofishin. Cikin sauri Yaya Yusuf ya bi bayansa yana kiran sunansa amma hakan bai sanya shi ya tsaya ba. Balle sauraron sa. Yana dab da ficewa daga sashin ya cin masa. Don Allah ka bani ko da mintuna 3 ne daga cikin lokacinka mu yi magana. Ya faɗa yana haɗe dukkan hannayensa waje guda alamar roƙo. Ba tare da ya kalle shi ba ya furta ina jin ka, sai dai ka tabbatar lokacin da ka buƙata suna cika. Ko baka gama faɗin abin da yake bakinka ba zan yi tafiyata. Kansa ya jinjina cike da jin daɗin hakan kafin ya gyara nutsuwarsa haɗi da faɗin akan Na'ima ne. Don Allah ina son ku saurare ni. Wallahi ban san yadda aka yi duk abin da ya faru ya faru ba. Ba a hayyacina nake ba, ban san na aikata ba, don Allah ku fahimce ni. Wani kallon ka shiga taitayinka Yaya Majid ya safka masa kafin ya saki siririn tsaki. Ya soma cewar shaye-shaye ka fara ko kuma lafiyar ƙwaƙwalwar ce ta taɓu? Da za ka kalli tsabar idona ka ce min wai baka cikin hayyacinka ka aikata komai. Wallahi na ƙara jin bakinka ya gangancin furta sunan Na'ima sai ka yi da na sanin hakan. Me yasa ka zama marar tausayi ne? Ka san halin da ka jefa rayuwar yarinyar nan a ciki kuwa? Sai da ta kusa fita daga hankalinta duk a dalilinka. Ta yi jinya mai tsawo, cikin da ke jikinta ya fita duk sanadin damuwar da rayuwarta ta faɗa a ciki. Yanzu haka tana ɗauke da ciwon zuciya. Don Allah ka bar ta haka nan, ka bar ta yanzu. Ta fara mantawa da komai. To ina roƙonka da kai nisa da ita domin makaranta za ta koma. Ka ga nan sakamakon jarabawar WAEC da NECO ɗinta ne. Insha Allahu Na'ima makaranta za ta koma. Ta yi nisa da garin ma gabaki ɗaya da kuma baƙin cikin da ke cikinsa. Kuma wallahi ka ƙara neman Na'ima da wata maganar, hukuma ce za ta shiga tsakaninmu da kai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.